سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، يسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa 'yan uwa masu albarka a wannan feji namu mai albarka, fejin da muke bibiyan nasihohi waɗanda yake za su amfane mu a rayuwarmu na duniya, kuma muna fatan insha Allah su amfane mu a rayuwarmu na lahira. Fatan mu Allah madaukin sarki ya ba mu ikon karanta daidai da sauraron daidai da kuma aiki da abin da muke ji. Kuma muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa muna yi don shi. Allah madaukin sarki ya bibi ayyukanmu da karɓa, ya sanya mana cikin jeren giyan mizanin kyawawan ayyukanmu. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, wato littafi mai take da suna na Arba'una Nasiha li Islahil Buyut na babban malam musulunci a Sheikh Muhammad Salihu Munajjid, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. In ba manci ba uwa masu albarka, muna nasiha ko za mu tashi akan nasiha ta 15 cikin gidan giyan nasihohi kwara 40 don samun ingantaccen gida. Bayan karatu akan nasiha ta 13, ta 12 da ta 13 da kuma ta 14. Nasiha ta 15, malamin yema nasihan take da adamu idkhalu man la yurda dinuhu ila albayti. Wato wajibi ne ga magidanci ko uwar gida su zama sun hana dukkanin wanda ba a aminta da addinin shi da ɗabi'an shi, shi hana shi shiga gidansu. Wannan wajibi ne gare su. Ma'ana dukkanin magidanci da uwar gida a lokacin da suka bibi ga wani ko wata wanda yake bai da ɗabi'a mai kyau, bai da addini, ko ba ta da ɗabi'a mai kyau, ba ta da addini, to in suna so gidansu yayi alkhairi, yayi albarka, ingancin gidan ya ƙaru, to wajibi ne su yi ƙoƙari su iyayensu wajen toshe shi daga shiga gidansu. Hakan zai jawo zai zama musu alkhairi a rayuwarsu na duniya kamar yadda na faɗi. Kuma babban inda alkhairin zai zama musu shine a rayuwarsu na lahira. Wannan malamin ya kawo wannan nasihan dubi da hadisin da al-Imam Bukhari suka da al-Imam Abu Dawuda suka ruwaito a cikin littafin su, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake cewa misalin zama da mummunan mutum ko mutum mai mummunan ɗabi'a, to kamar misalin wanda ya je zauna da maƙeri ne. Shi maƙeri ko in ka je ka zauna tare da shi, ɗayan uku ne zai faru da kai. Ko dai ya zama wutan ƙiran shi da kayan ƙiran nashi ya zama ya ƙona ka koko ya ƙona maka tufafi, ko kuma ya zama ka tashi da mummunan wari, ko kuma ya zama ma a haɗa duka. To yanda manzo Allah sallama ya siffata zama da mai mummunan ɗabi'a da barin mai mummunan ɗabi'a ko wata mai mummunan ɗabi'a tana shiga gidanka, ya zama ita take kai komo a cikin gidanka, to haka manzo Allah sallama ya kimanta kuma zama da Wanda yake mai ƙira ne, saboda lokacin da ka zauna tare da mai ƙira, ɗayan uku: ko dai ya ƙona ka, ko ya ƙona tufafinka, ko kuma ya zama ka tashi da wawwaran warin ƙarfe a tare da shi. To misalin da tafi haka ma shine ka zauna gidanka tare da wanda yake mai mummunan ɗabi'a ne, ko kuma ya zama kai gidanka a buɗe yake, kowane wawa da jaki da doki da mutumin kirki da mutumin banza da na ƙwarai da na banza, kowa zai shiga gidanka. Wannan bai dace ga haka ba, ya kai ɗan uwana magidanci. Wannan yana cikin abin da ya ke yar uwa, matar gida ko uwar gida, ya kamata a ce kin lura, kin kula da shi, kun zauna kun kalli wane ne da wane ne da su wane ne da su wane ne suke shigowa gidan, to ya addinin su, ya ɗabi'ansu. In ya zama suna da addini da ɗabi'a, kuma sa iya suna cikin wanda musulunci ya ba su dama su shiga gidanka, ba laifi, sa iya shiga. Amma matuƙan ya zama aka bibi ɗabi'un shi ba ɗabi'a ne mai kyau ba, aka bibi ɗabi'anta ba ta da ɗabi'a mai kyau, ba yi da addini, ba ta da addini, aka sake ta ta zama ta rinƙa shiga gidanka akai-akai, to lallai abin nan da ake kuka da ita na rashin ɗabi'a da addini, to zai iya naso, ya iya ɗamfaruwa ya shiga cikin gidanka, kuma shigan shi dalili ne na ɓata tarbiyyan gidan, rashin alkhairi da albarka a cikin gidan. Haka dukkanin wanda ya zabar gidan shi a haka, to za ka ga masu irin wannan ɗabi'un sukan shiga ma gida da nufin har ma raba aure su. Shi ko gashi manzo Allah sallallahu alaihi ya la'anci dukkanin mijin da ko namijin da ya yi ƙoƙarin finciko mace daga igiyan aurenta ga mijinta, ko kuma macen da wani ko wata ta tsaya ta dage sai ta finciko miji da ya rabu da ko da daga matan shi. Wannan la'antan Allah ya tabbata ga waɗannan mutane waɗanda yake su ne za su tsaya su doge sai sun ga wane da wance sun rabu ba tare da wani dalili daga cikin dalilin shari'a ba. Kuma na ɗaya daga cikin irin waɗannan ko barin waɗannan da masu mutane masu mummunan ɗabi'a suna shiga gida, to hakan zai sa ka ga sace-sace zai yawa, yaɗuwar mummunan ɗabi'a zai yawa. Sannan kuma idan har ya zama hakan ya ci gaba da faruwa, to za a san sirrin gidan, kuma babu yanda za a yi gidan da ya zama ike da irin wannan yanayin ɗabi'a ga alkhairi da albarka a cikin gidan. Don haka ‘yan uwa masu albarka, magidanci mai albarka, ka yi ƙoƙari ka iyayenka wajen lura da suwa suke barin shiga gidanka bayan baka, su waye a cikin gidanka bayan kana nan, in sun shiga me suke yi, kuma su ɗin daga ina ne, daga wani gida suke, meye ɗabi'ansu, ya suke kai komo. Wannan sanin wannan shi ke da alaƙa da gyaran gidanka. Sakaci da rashin sanin wannan shi ke da alaƙa da duk yanda kake so ka tsara tarbiyyan gidanka, wallahi kai ta neman hanyar tsarin amma kuma ka rasa. Haka ita ma uwar gida mai albarka, wajibi ne ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙarin biyayya ga mijinki a lokacin da ya kira ki ya ce wane ko wance ƙawarki ko ‘yar uwanki bai yadda ta sake shigan mishi gida ba, saboda bai yadda da addinin ta ba, bai yadda da ɗabi'anta ba. Wannan wajibi ne ga ita uwar gida ta yi haƙuri kuma ta tsayu akan wannan doka da mijin ya isa mata, saboda hadisin da al-Imam al-Bukhari ko al-Imam Tirmidhi afwan ya ruwaito a cikin sahih nashi, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na ɗaya daga cikin kalmomin da ya faɗa a ranan aikin hajjin shi na ƙarke na bankwana, yawmul hajjil akbar kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi ke magana akan haƙƙin maza akan mata, ya ce ya ku mata, to ku sani yana ɗaya daga cikin haƙƙin mazajen ku a kanku shine kar ku kuskura ku ba wanda mazajen ku bai natsu da shi ba, bai yarda da shi ba, kar ku ba shi dama ya shigo gidan shi, ya zauna a shimfiɗan shi, ya zauna a ɗakin shi, kar ku yarda ku ba shi dama ya shigo. Haka kuma dukkanin wanda mijinki, mai gidanki ce bai yarda wane ya shigo ba, bai son wane ko wance a gidan, wajibi ne ku haƙura ku nesanta su da gidanku. Ya zama ki yaudari mai gidanki ya ce miki bai yarda da tarbiyyan wance ko wane ya rinka shiga gida ba, ya zama in baya nan ki zaga ki rinka ba shi dama yana shigowa. Babu shakka wannan saɓa ma Allah ne, babu shakka wannan saɓa ma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma a dungule Saba ma zamantakewan mijinki ne, wanda yake hakan na iya samun miki matsala a rayuwanki na duniya da kuma samun miki matsala a rayuwanki na lahira. Saboda haka ‘yan uwa magidanta, musamman ta ɓangaren magidanci namiji da kuma uwar gida, wajibi ne mu mai da hankali akan wannan nasiha wajen bibiya da gano da bibiyan ɗabi'u na dukkanin wanda suke shiga gidajenmu su fita. Kuma wanda muka gane muka hango ba da ko ba ta da kyakkyawan ɗabi'a da natsatsen ɗabi'a, to wajibi ne mai iyayenmu wajen dakatar da su da koransu da kuma nesanta su da gidajenmu. Don saboda duk lokacin da kuka dasa alkhairi a gidanku, kuka dasa tarbiyyan gidanku, to ba za a samu wani ko wata mai irin wancan mummunan ɗabi'an da za ta shigo ko ya shigo da nufin ya zama ya tarwatsa wannan shiri na tarbiyya da kuke da shi ba. Sai dai a nan gurin ina keɓanta magana ga ɗan uwa magidanci wajen in kana so wannan nasihan ya zama ya cika a gidanka, to sai ya zama kana da alaƙa da zaman gida. Da yawa daga cikin magidanta muna sakaci da zamantakewa a cikin gidajenmu tare da iyalinmu da bibiyan wannan. Wani za ka ga in ya kama hanya ya fita gida ba zai dawo ba sai sati, wani sai wata, wani sai shekara, wani in ya fita tun ƙarfe 7 ba zai dawo ba sai ƙarfe 10 dare. Duk wannan musulunci bai hana ka ka je ka nemo halas ɗinka ba, bai hana ka ka je ka nemo arzikinka ba, bai hana ka ka je ka nemo irin abin da Allah ya ƙaddara maka na arziki ka je ka nemo ka ba su ba. Amma duk da haka, duk yanda neman sana'a da neman kuɗi da neman abin duniya ya kai ya komo, to ka tuna girman haƙƙin Allah, kuma ka tuna in ba kana cikin gidan ba, in ba kana tare a gidan ba, ba dole ka gane wasu abubuwa da suke faruwa ba. Saboda haka duk yanda ba lokaci, duk yanda ba yanayi, to a samar da lokacin da za a rinƙa zama a gida, musamman don bibiyan su waye a cikin gidan, su waye suke shigowa, su waye suke fita, me suke shigowa da shi, me suke fita da shi, yaushe suke shigowa, yaushe suke fita. Wannan babu shakka idan magidanci ya tsayi a wannan gaban, zai iya gano waɗannan matsaloli da kuma ɓangarori da zai iya samun hanyar da zai gyara. Fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyara, kuma Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana dukkanin abin da ya lalace ya taɓarɓare a cikin tarbiyyar 'ya'yanmu da gidajenmu. Yan uwa masu albarka, kai tsaye za mu tafi nasiha ta 16 cikin jeren giyan nasihohi ƙwara 40 da malamin ya yi a wannan littafi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malamin ya ce nasiha ta 16: addiqqatu fi mulahazati ahwali ahlil bait. Bibiya da bi dikin dikin, datsan datsan, da bincike na ƙwaƙwaf, inda binciken ƙwaƙwaf ma ka yi dangane da sanin ɗabi'un mutanen gidanka. Wannan yana cikin nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura mana. Da yawa daga cikin samari wanda ba su yi aure ba, fatansu ina ma da su yi aure, fatansu bayan su yi aure ina ma da su yi haihu, fatansu ina ma in sun haihun ina ma su yi 'ya'ya da yawa. Amma cikin abin da ya kamata a gaya ma samari, cikin abin da ya kamata a gaya ma 'yan mata da ba su yi aure ba, cikin abin da ya kamata a kwaɗaitar da zawarawa da bazawari, shine kar mu ga girman da nauyin da kwaɗaituwa akan sunnan aure kawai. Mu ga bayan auren me zai faru, mu ga bayan auren me Allah zai azurta mu da shi na 'ya'ya da zurriya, to mu ga kuma girman nauyin wannan zurriyan da ke bayan mu ko yake kanmu. Wajibi ne, amana ne. Don haka wannan gaban, 'yan uwa masu albarka, yana magana ne akan magidanci, yana magana ne akan uwar gida wajen bibiya, bibiya na ƙwaƙwaf, na datsin datsan, na ɓoye da na bayyane akan halin sanin ya 'ya'yanka suke rayuwa, ya matanka suke rayuwa. Wannan bibiya ne wanda musulunci ya kwaɗaitar kuma ya so. Ba za a ce bibiya ne na tajassus ba, a'a, bibiya ne na tahassus, kamar yadda malamai suka raba bainar tajassus wa tahassus. Za mu zo mu yi magana a wannan gaba insha Allah. Amma abin da nake nufi shine ka bi domin gyara tarbiyyar gidanka da sauke nauyin da Allah ya ɗaura maka. Ka bibi ka gane su waye ma abokan 'ya'yanka, a ina suke, wani anguwa suke, wani gida suke. Shin idan 'ya'yanka sun fita da abokansu wane da wane, ko 'yarka ta fita da ƙawanta wance da wance, in za su dawo da me suke dawowa da shi?
Na ɗabi'a, na hali, na zamantakewa, da wani kalan ɗabi'a da hali da zamantakewa suke dawo da shi. In kana da ‘ya sai ta ce za ta tafi anguwa, ka san inda take zuwa? Ka san da wanda take zuwa? Da yawa daga cikin ‘ya'ya mata yau za ta tashi ta fita gida a matsayin za ta je anguwa, amma baka sani ba akwai wani shaiɗani can ta mashi waya a haɗa a waje kaza. Za ta fita da hijabi, wani lokacin abin ban haushi har da niƙabi, amma kuma ga gyalantana a hijabi, ga gyalantana a cikin jaka. Ana zuwa mahaɗa, to za a cire wannan musuluncin a sa shiga wanda take na saba musulunci, na kafirci kafirci, a koma kuma a ci gaba da baɗala. A matsayin kai a gida an bakka lafiya lau, amma baka san me ya faru a waje ba. To bibiyanta ina za ta je, da wa za ta je, waye zai raka ta, wannan yana cikin haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗaura ma dukkanin magidanci. Sashi daga cikin magidanta ba sa ƙoƙari da damuwa da hango irin yanda ‘'ya'yayensu ko da suwa ‘ya'yayensu suke yawo a waje ba. Wannan ya sa sai ka ga yaro ya fita ya dawo da fina-finai marasa kyau. Wani lokacin ka ga yaro ya fita lafiya lau, amma kuma ba inda zai datse, ba inda zai faɗa sai hannun abokan shi mashaya, sai dandalin abokan shi masu shaye-shaye. Da yawa daga cikin ‘ya'ya mata da suke fita, wata za ta fita a matsayin ta fita, amma baka san me ya tafi da shi a jaka ba. Ta yiwa ƙila kayan wannan shaye-shaye ne da kayan shafe-shafen ne. Daga nan in ta tashi ba inda za ta je sai wani waje nasu na matattara shaiɗanu da shaiɗananci, su je su shaiɗanance a nan. Ƙarke kai kuma kana zaune a zaure ko a ƙofar gida kana dariya, kaga kuma ta dawo da dogon hijabi da abin nan, baka san abin da ta je ta ƙulla ba. Wannan wajibi ne ga dukkanin magidanci in yana so gidan shi ya albarka ya alkhairi, ya bibi waɗannan, ya gane menene alaƙan ‘ya'yan shi da abokan da suke tare da shi, wani irin tarayya ake, ina suke zuwa, in sun fita tafi ina suke dawowa, in makaranta tafi ya bibiye su har makaranta, har aji, har department, har makaranta, ya je ya bibiyo me yake faruwa, yana zuwa ko baya zuwa, ba sa zuwa ko suna zuwa. Abokinka ya yi sabon aboki, ɗanka ya yi sabon aboki, bibiyi daga ina yake, ɗan wurin waye shi, ɗan wani gida ne. Kafin ka yadda su ci gaba da alaƙa da ɗanka, bibiyi gidan nasu da tsatsonsu da su suwaye, saboda kar ya zo ya yi naso, nasan shi kuma za ta zo ta yi naso a tarbiyyan gidanka. Tarbiyyan gidanka in ta yi naso a gidanka kuma dalili ne daga cikin dalilan da albarka da alkhairin gidan zai karanci kuma sharri ya yawaita a cikin gidan. Babu shakka dukkanin wanda ya zama yake sakaci da wannan gaban, to yana da kyau mu gaya mishi in yi sakaci da wannan gaban, yana ganin kaman zai suɓuce ma Allah a wannan gaban, to muna gaya mishi da tunatar da shi da tsoratar da shi da cewa lalle ya sani fa ba zai suɓuce ma Allah, ba zai kufce ma Allah maɗaukakin sarki a ranar ƙiyama ba. Saboda duk lokacin da bawa ya zama Allah ya bashi ni'ima ta ‘ya'ya ya sakaci da shi, wallahi duk yanda ya tunanin wai zai gudu a gaban Allah a tambayoyin da Allah maɗaukakin sarki zai mishi, to ba abu ne wanda yake na a gasgata ba ko ya gasgata ba. Domin Allah maɗaukakin sarki zai tambayi dukkanin makiyayi na abin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi kiwo. Shin abin nan da aka bashi kiwo ya kyautata, ya kiyaye wannan kiwon, ko ko ya walakanta, ya tozartar da wannan kiwon? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce hatta ma Allah maɗaukakin sarki sai ya tambayi kowane mutum akan kiwon da aka bashi na iyalan gidan shi. Don haka bibiya da bincika da bin dikin-dikin na halin da yanayi da 'ya'yanka suke ciki, wannan wajibinka ne da ya kamata ka bi domin ƙoƙarin shiri da kimtsi da ƙoƙarin haɗuwa da Allah maɗaukakin sarki cikin lami lafiya a ranar tashin alkiyama. In ka yi naka, ka yi iya naka, Allah maɗaukakin sarki bai ƙaddara shiryan shi ba, wannan Allah ya gani, kuma Allah ba zai kama ka da shi ba, dan ba kai kaɗai aka jarabta da wannan ba. Ga annabin Allah, annabi Nuhu, ya yi iyayen shi wajen kiyaye gidan shi da bibiyan gidan shi, amma Allah maɗaukakin sarki ya jarabce shi da wa? Ya jarabce shi da ɗan shi, ya jarabce shi da matan shi. Ga annabin Allah, annabi Lutu, ba yanda bai yi ba wajen bin dikin-dikin kula da tarbiyyar da Allah ya bashi na gidan shi, Amma duk da haka matan shi bata bi shi ba, amma Allah ba zai kama shi ba saboda ya san yayi iyayen nashi. Amma inda matsalan take, ya zama ka je gaban Allah da rashin mai da hankali akan tarbiyyan ƴaƴayenka, kuma a bibiya a cidda sakacin naka ne, a sakacin naki ne, sakacin naku ne magidanta. Babu shakka ba yanda za a ce kun iya kuɓuce ma fitina da kuma azaba da tashin hankalin ranar tashin alkiyama. Ya zama wajibi ga dukkanin magidanci, ga uwar gida, mu mai da hankali, mu shiga taitayin mu dangane da abin da Allah maɗaukin sarki ya bamu na 'ya'ya da kuma kula da abin da ya shafi tarbiyyansu. A nan nake tuna ɗaya daga cikin malamanmu a wannan unguwa namu mai albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi ya kuma gafarta mishi. Ya ganni tare da, musamman ya kira ni ne da ɗan shi, babban ɗan shi amini na ne, ya wuce aboki, a amini na ne, Malam Misbahu. Mun je mun sai mu je makaranta tare mu dawo tare, mu je makaranta tare mu dawo tare. Abin da ya taɓa zaunar da ni ya gaya min cewa a duk duniya shi bai yarda da abokin shi ko ɗaya ba in ba ni ba, saboda ya san in ya gama alkhairi ne, kuma in ya ga dawon ma alkhairi ne. Saboda haka haƙƙin shi ne ya kula da wannan tarbiyyar nashi. Ya ce don haka ko yaya za a kai a komo, duk yanda za a kai a dawo, to kakka yadda ku rabu da shi. Ni ma ya ce min kakka yadda a raba mu. Kuma alhamdulillah har yanzu muna nan tare ba tare da an raba mun ba. Muna roƙon Allah shi wannan malami namu, Malam Magaji, Allah ya ji kanshi, ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, ya kyautata makwancin shi, Allah maɗaukin sarki ya sa yana kyakkyawan matsayi. Ɗan uwa masu albarka, a haka za mu ciratu mu je kan nasiha ta 17. Nasiha ta 17 cikin jeren gen nasihohi da shi malamin ya rubuta a wannan littafi, ya mata take da alihtimamun bil atfal fil bait. Alihtimal ko alihtimam bil atfal fil bait. Sai dai wannan nasihan ina ganin kamar yan uwa za mu barta sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a zama ta gaba. Kusan nasihan tana da ɗan yawa, da ina ganin mun haɗa a zama ta gaba sai mu tashi a daidai kan gaban nasiha ta 17, mu ji abin da ita nasihan take tattare da shi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.